Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 31. Cinyarta ta kai ma duka a razane, tana miƙewa da sauri saboda jin mugun cizon sauran da ya mata. Waige-waige ta fara yi, nan ta ji gidan ya sake yi mata shiru tsit. Hankalinta ne ya ɗan fara tashi, kai anya lafiya kuwa, har yanzu bai iso ba? Ta furta haka a fili tana miƙewa tsaye saboda jin har wai isha'i ta yi. Da yake akwai alwala a jikinta, kawai ta tada sallarta. Bayan ta idar ne ta ji wata irin hamma ta kama ta, tuni ta hangama baki tana shafa a cikinta saboda jin yadda yake ƙara kamar mai ulcer. Cije lips ɗinta ta yi tana rintse ido, tabbas idan za ta iya tunawa, yau ko kyakkyawan breakfast bata samu ba don cewa akai ya ƙare, sai wani guntun tea na Dad da ya rage da ta gani lokacin da ta zo yin wanke-wanke ta ɗauka ta kurɓe, saboda daren jiya bata ci komai ba, shi ya sanya ta sha saboda yunwa. Duk da ranar bikinta ne yau ɗin, ba a ɗaga mata ƙafa ba sai da ta yi aikin gida. Dan numfasawa ta da ta tuna tun lokacin bata samu wani abin ta kai bakinta ba. Dafa kanta ta yi tana nazarin wai me ke shirin faruwa da ita ne. Tashi ta yi tsaye ta fara tattaki tana ɗan yawo a gidan ita kaɗai sai ka ce aljana. A nan fa yunwa ta fara cin ƙarfinta, hakan ya sa ta dawo wajen ta zauna tana mai buɗe kunnenta sosai ko da za ta ji alamun zuwan Dr. Umar ɗin. Juyi ta fara yi a wajen da ta kwanta saboda yanda ta ji cikin nata shi ma yana juyawa, yunwa ce ta ci ƙarfinta sosai. Kai ka ce za ta sheƙa ne a lahira. A garin juyin nata ta taɓo wani abu mai ɗan ɗumi a gefenta, abinka da mai jin yunwa. Zumbur ta miƙe tana karewa inda ta taɓa kallo. Oh, ya salam. Mira ta furta tana dafe goshi, ledar da Dr. Sadiq ya bata ne ɗazu akan Umar idan ya zo ta bashi. Jawo ta ta ce, bari dai na ga me a ciki. Tana buɗewa kuwa ta ga gasassar kaza da fresh milk a ciki, sai tashin ƙamshi take yi, ta sha haɗi. Wani irin tsinkewa yawunta ya yi habawa ba tare da tunanin komai ba, hannunta na rawa ta fisgo naman tana bismillah ta afka bakinta. Cin naman take ba na wasa ba tare da kurɓar fresh milk, sai da ta kusa cinyewa fiye da rabin tsagin kazar kafin ta haƙura da ci don ta ƙoshi. Rufe marfin fresh milk ɗin ta shi ma kafin ta ja gefe tana gyatsa haɗi da hamdala. Wata irin natsuwa ce ta saukar mata, sai yanzu tunaninta ya dawo daidai yayin da gumi ya jiƙe mata jiki sharkaf. Kallon naman tai sai take ta jin tsoro ya kamata, sai ta ji tsoro ya kama ta. Yanzu idan Umar ya zo me za ta ce masa? Gashi da alama shi kaɗai zai ci tunda komai guda ɗaya ne a gurin. Limshe ido ta yi a fili ta ce, na yi masa bayani, na san zai fahimta. Da hakan ta sake gyara zamanta tana ɗan kishin gidawa saboda yanda ta ji iskar wajen tana kaɗawa a hankali. Wasa-wasa shirin Dr. Umar ya zarta tunanin Mira. Kallon Nokia ɗinta ta ta ga 12 a.m. Don har ɗan bacci ne ya sure ta, ta farka a firgice dalilin cizon da wani sauran ya mata. Ko da ta ga 12 hankalinta ba ƙaramin sake tashi ba. Abinda take ji sai kukan tsuntsaye da haushin karnukan unguwar. Tsoro ne ya kama ta ainin. Ta waiga jikin ƙofar falon, still tana nan dai a garkame. Na shiga uku, ko dai Sadiq mistake yayi ba nan ba ne ba gidan? Ta furta haka a tsorace tana dan waige-waige, duk jikinta rawa yake saboda haushin karnukan da suka cika mata a kunnuwa. Gaba ɗaya Mira ta ruɗe ba mafita, don haka kawai ta buɗe akwatinta nan ta ɗauko mayafinta na kwanciya, shi ma tun na mamanta ne, ba ta rabuwa da shi don yana tuna mata mamanta. Zama ta ta fara karanto addu'o'in bacci don ta sani da zuwan Umar ɗin, tana tunanin dole asubar fari ta bar gidan don da alama an yi mistake a wajen kawo ta. Sai da ta gama addu'o'inta kafin ta tofa a gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ta shafe jikinta. Duk wannan abubuwan tana yi ne a tsorace. Yafa mayafinta ta yi har kanta kafin ta rintsa idanunta sosai don har yanzu jikinta rawa yake saboda tsoro.
Kafin wani lokaci da ke da dama ba isasshen bacci take samu ba kwanakin nan, tuni bacci ya awon gaba da ita. A can ɓangaren Dr. Umar kuwa, tun da ya sanar wa Saratu shi bikinsa babu biɗa ba wani taro, ya dinga shan gori da miyagun maganganu. Shi dai Abba bai san dalilin da yasa Umar ya ce baya son taro ba, sai ka ce bikin dole. Duk da Abba baya magana har da shi aka je ɗaurin auren, bai san me yasa ba, amma tabbas ya yi farin ciki da wannan auren na Umar sosai. A wajen Saratu ko cewa take yi, dama tun da kayo gadon talauci, yaushe zaka zo a yi taron biki? Da alama yarinyar da zaka aura ma dukkan warja ce. Banda haka, wace cikakkiyar budurwa ce za ta yadda da biki ba taro kamar bikin mujiya? Shiru Dr. Umar din ya mata, bai tanka ba, saboda duk yadda Saratu take kushe auren nasa, jin sa yake yi ko a kwalar rigarsa, dan shi kadai san wane irin aure ne yayi. Shirin da yake shi yake karawa Saratu kaimin cin gaba da surfa bala'inta. Ta ce arziki na bin ka kana turjewa, ka manne wa auren da babu riba. Jefar da wayarsa Dr. Umar din ya lokacin da suka gama waya da Dr. Sadiq akan ya kai Mira gidansa. Dan jan tsaki ya yana mai fitowa a ɗakinsa don yin alwala saboda jin kiran sallar da ya yi. Bai dawo gidan ba sai bayan ya yi sallar isha'i. Ko da ya zo gidan ma zama ya wajen Abba. Abba babu bakin magana bare ya tambaye shi yaushe za a kai amaryar tasa. Dan ya sanar ma Abba ya kama haya, saboda har yanzu bai sanar wa Abba dukkan halin da yake ciki ba, daga korarsa a school har zuwa kamfanin ɗan Alhaji Abdullahi. Riƙe hannunsa Abba yana ɗan jijjigawa haɗe da yi masa magana kurame da hannu. Dr. Umar da ke kallonsa ya gane me yake nufi sarai. Shi duk baya jin daɗin wannan zumuɗin auren da Abba yake yi, saboda ba auren soyayya ba, kuma ba wani mai lasting bane za a rabu. To amma yaya iya? Haka dai kamar kullum ya ɗan yi murmushi yana duban Abban ya ce, "Sai zuwa gobe za a kai ta." Ya yi magana yana kawar da idonsa da sauri saboda baya son Abban ya gano gaskiyar. Bisa da kallo Abban ya yi kamar bai gamsu ba da maganar Umar ɗin ba, don haka da mamaki ya jiyo da fuskar Umar ɗin gare shi, ya masa alama da hannu me ya faru. Daidaita yanayin sa Dr. Umar ɗin ya cikin dakiya sosai kamar gaske ce, "Eh Abba, sai gobe suka ce za su kawo ta. I thought ma yau ne, saboda ni da su ɗin duk ba wani bidi'a aka yi a bikin ba." Girgiza kai Abba ya cikin gamsuwa, amma a ransa yana so ya yi wa Umar ɗin magana ne. Aure ko a ƙauye ai ana shagali, bare shi auren birni, cikakken ɗan boko gashi ɗan gayu. Sai dai bar hakan a matsayin kowa da ra'ayinsa, ƙila shi kuma nasa ra'ayin kenan. Umar ne ya katse shi da faɗin, "Bari na shiga ciki, Abba." Ya furta hakan yana miƙewa tsaye. Saratu da ta fito daga bayi ta ja tsaki da ƙarfi ta ce, "Aikin kenan, haka za a ƙare da kai da dangin amarya, kowa ba kwabo. Tunda ka masa zaɓi na aurenka ba zai yi albarka ba." Ko ƙala Dr. Umar ɗin bai ce mata ba, ya wuce cikin ciki abinsa. A ransa faɗi yake, to dama wani albarka za a nema a auren da ya zama na wucin gadi? Balle bauturan rigarsa ya ya zame ta ƙasa, sannan ya cire dogon wandonsa, ƙara fankarsa gudu ya kafin ya zauna gefen katifarsa. Yana buɗe wayarsa ya ga miss call ɗin Sadiq kusan biyar. Ɗan tsaki ya maida wayar gefe don ya san dalilin kiran nasa, yanzu zai fara masa wa'azi. Bai kamata ya zauna ya bar 'yar mutane a can ba. Ɗauko system ɗinsa ya kunna yana mai duba ayyukan da zai gabatar a kamfani zuwa gobe, don ko a kamfani ɗin ma ba a san yayi aure ba. Shi dai auren gashi nan dai sai ka ce na magulmata. Sai da ya gama nazarin abin da yake yi kafin ya tashi ya yi wanka. Bayan ya gama shirin baccinsa, ya ɗauko heater ya ɗumama ruwan zafi shaf shaf, ya haɗa wa kansa kofi ya kurɓe. Bayan ya gama ya kwanciyarsa ba tare da tunanin komai ba. Yana rantsa ido kuwa ya ga fuskarta ta bayyana a gare shi lokacin da ta zabga masa mari. Cikin ƙuna zuciya ya ja wani irin mugun tsaki mai yaji yaji kafin ya sake juyawa ɗayan ɓarin. Addu'a ya shafa sannan ya rufe idonsa, ko ta kan tunanin halin da take ciki bai ba. Kawai bacci ya yi awon gaba da shi. A ɓangaren Amira kuwa, baccin nan nata rabi da rabi ta yi shi saboda cizon sauran da ke damunta. Har ƙwallon takaici sai da ta yi saboda cizon da suke mata, gashi haushin karnuka da ake kamar a cikin gidan suke saboda ihu. A daddafa dai ta je asuba a haka, wannan ruwan famfon shi ya taimaka mata. Ta yi tsarki da alwala, bayan ta idar Bata daɗe ba kuwa ta bingire da bacci saboda rashin samun yin sa a daren jiya. Shi kuwa Dr. Umar sai 9 a.m. ya gama shirinsa cikin shigar ƙananan kayansa, sun yi matuƙar yi masa kyau, dama shi ɗin magwanin kyau ne. Laptop ɗinsa ya ɗauka zai fito a ɗaki kenan ya ga kiran Dr. Sadiq. Ɗauka ya da sallama. Dr. Sadiq ya ce, "Ah, lalle ango ka sha ƙamshi. Ai tun da na kira ka jiya na ji shiru, na san cewa ana tare da madam." Ya furta hakan cikin tsokana yana dariya. Tsaki Dr. Umar ɗin ya ce, "Za ka fara iskanci naka ko?" Dr. Sadiq yana dariya ce, "Oh, iskanci? Ni da kai waye ɗan iska?" Sake jan tsaki sosai Dr. Umar ɗin kamar zai tsinke wayar Dr. Sadiq kunne saboda ya fahimci inda ya dosa. Cikin kufula ce, "Amma ka cuce ni banza." Dariya sosai Dr. Sadiq ɗin ya ce, "So how far, ya madam ɗin?" Dr. Umar bai amsa masa ba, shi ma ya ce, "So ya shirin exam? Ka san yau za ku fara ko?" Sassauta dariyarsa Dr. Sadiq ɗin yana jin wani irin tausayin Umar ɗin a ransa. Sun taso tare, burinsu tun suna secondary school zama manyan doctors, yau gashi dalili ya sa ya zama GM a kamfani. Dr. Umar ne ya katse masa shirin da faɗin, "Ok, sai kun fito, Allah ya bada sa'a." Ya yi magana yana kashe wayar saboda yanda yake jin wani iri shi ma. Kasa cewa komai Dr. Umar ɗin shi ya sanya yana ji yana ganin yanke wayar. Dafa goshinsa yana ƙara jin tausayin Umar ɗin. Duk da ya san zuwa yanzu kam Umar ba abin tausayi ba ne, Allah ya ɗaga darajarsa. Shi kuwa Dr. Umar aljihu ya maida wayarsa yana mai buɗe ɗakinsa ya fito. Lokacin da ya fito, Saratu har ta bar gidan, sai Sahabatu yau da bata fita ba, tana kwance lamo a barandar su. Dan kallon ta yayi a kaikaici kamar zai wuce, sai kuma ya fasa. Da mamaki yake binta da kallo, ya san dai tun da yarinyar nan ta buɗe ido a sana'a bata cika zaman gida ba, sai zaman tasha ana sai da abinci. Idan ta dawo gida kuwa wani abincin za ta yi ko bacci. Yau kuwa tunda aka ganta a gida har wannan lokacin da dalili. Matsawa ya jikin rumfar ya ce, "Ke lafiya?" Ya yi magana fuskarsa a haɗe. Banza ta masa, bata yi masa magana ba. Ransa ne ya ɓace sosai. Cikin tsawa ce, "Ke, ba magana nake miki ba?" Ɗagowa ta yi ta kalle cikin tsiwa ta ce, "Wai ba Umma ta hana kai min magana ba?" Kallon ta ya yi cikin mamaki, zai yi magana kenan ya ji an kamo hannunsa ta baya. Juyawa ya ga Abba daga masa hannu ya alama ya ƙyale ta. Sake juyawa Dr. Umar ya sil mamaki bai bar shi ba, sai kare mata kallo yake. Ganin irin kallon da yake binta da shi yasa Sahabatin ta saurin kau da idanta gefe tana juya masu baya. Sai a lokacin Umar ya kalli Abba, ɗan risinawa ya ce, "Abba, barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya." Girgiza kai Abban yayi yana murmushi, dan murmushin Umar ɗin yayi shi ma kafin ya ce, "To za mu fita, a sa mana albarka." Kallon mamaki Abba ya masa, a ranar auren ma sai an je aiki? Cikin sauri Dr. Umar ya katse Abba don ya fahimci inda Abban ya dosa, don haka ya ce, "Exam za mu yi, don haka ba wani daɗewa za mu yi ba, a sa mana albarka." Ɗan murmushi Abba yana girgiza masa kansa. A nan dai ya yi wa Abba sallama ya tafi. Sai da ya fito bakin titi kafin ya tari mai Napep, haɗi da yi masa kwatancen gidansa, don a can ma motarsa take. Bayan mai Napep ya sauke shi ne ya buɗe gate ɗin gidan. Shigowa yana ƙarewa gidan kallo kamar yau ya fara shiga. Da mamaki yake kallon can jikin ƙofar falon, mutum ne a kwance an rufe har kai. Dafe goshinsa ya saboda tunowa da Mira an kawo ta jiya take haushinta ya da take haushinta ya dawo masa. Da saurinsa ya isa kan baranda, ya rasa da me zai tashe ta, kawai ya sa kafa ya shure ta. A firgice Mira ta tashi tana waige-waige, zaton ma ko karnukan ne suka hauro gidan. Kan tana ƙasa ta fara bin sawun takalmin da ta gani tsaye a gabanta da kallo. A hankali take bin sa da kallon tun daga ƙasa har zuwa can sama. Ya ja baya ta yi da sauri tana bin sa da kallon mamaki. Haɗa ransa ya yi sosai, fuskarsa babu alamar fara'a a tattare da shi. Wani irin buga ƙirjin Miran saboda yadda ta ga yana binta da wani irin matsiyacin kallo. Bakinta na rawa ta ce, "Sannu da zuwa, barka da safiya." Ta faɗi hakan a jere cikin tsawa ce, "Saboda samun waje irin naki har kika kai wannan lokacin kina bacci, wace irin malalaciya ce ke?" Daram ƙirjin Mira ya sake bugawa da ƙarfi. Hakan ya sa ta miƙe tsaye tana ja da baya ta ce, "Ko dai baka gane ni ba ne? Amira ce fa, wace ka aure ta jiya, Wani irin kallon banza ya mata yana sake matsowa inda take ya ce, "Aure?" Girgiza kai Mira ta yi tana kallon sa. Dan ja da baya yana mai yin wani irin tattaki kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Kin yi wa abin gurguwar fahimta." A tsorace Mira ta ce, "Me kake nufi?" Dr. Umar ya ce, "Me kuwa nake nufi? Da ke duk duk a tunaninki sai ki samu namiji kamar ni ya aure ki? Tatsitsiya da ke na aure ki ko na raine ki?" Ya furta hakan yana wara mata manyan idanunsa a kanta. Zaro nata manyan idanuwan ta tana duban sa da mugun mamaki. Ci gaba da magana ya ce, "Ko da yake yas aurenki ne, amma ba wai irin auren da kika saba ji ana yi ba. Kai tsaye za ki iya kiran auren da auren ɗaukar fansa." Zaro ido sosai Miran ta ce, "Mene maka da zaka ɗauki fansa a kaina?" Ta faɗi hakan bakinta na rawa. "Me kika mini kike tambaya ta?" Ya furta hakan da ƙarfi har sai da Miran ta firgita da ƙarar maganar. Kasa cewa komai ta sai ma sake matsawa can gefe da ta. Dr. Umar ya ce, "Ke da shegen munafikin naki Sagir, duk sai na koya muku hankali." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Mira ta furta kenan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.